Kurakurai takwas da aka tafka a cikin shirin Manyan Mata season na 3 episode na 1, wanda kamfanin Amnur Entertainment ke gabatarwa. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Kuskure na farko da aka nuna a cikin shirin shine an bayyana cewa Laila ta yi sati 3 a asibiti, amma babu wani magani, sai ruwa kawai ake ƙara mata.
An kawo ta nan sati 3 da ya wuce. She has been traumatized and from all indications BP ta ya high. And tun da ta zo dai she's responding but ba ta magana.
Masana harkar fina-finai na ganin cewa ya kamata a nuna ƙarin bayani ko wasu shaidun magunguna da aka yi mata aiki da su a baya, ko kuma a bayyana dalilin rashin magunguna a cikakken tsari don tabbatar da ma'ana ga masu kallo. Sai kuskure na biyu wanda aka yi shi a gidan su Karima, inda kyamarar da aka ɗauka shirin ta yi ta shaking sosai, ma'ana dai kyamarar ta yi rawa. Duk daga alamu dai mai ɗaukar hoton na so ya kawo wani sabon salo ne, amma dai hakan ya rage ingancin hoton ga masu kallo.
Allah ka raba mu da mugun ji da mugun gani, Ubangiji.
Masu sharhi kan fina-finai na ganin cewa ya kamata a yi amfani da drone ko kuma gimbal domin inganta motsin kyamara ba tare da rage darajar aikin ba. Sai kuma kuskure na uku da aka tafka a cikin shirin. A gidan abokin Garba sun fara magana, amma kuma masu kallo ba sa jin abin da suke cewa, alhali ba magana sirri suke ba.
Ɗauka abinci za ki fara kawo kin kawo kwanta.
Masana harkar fina-finai na ganin cewa ya kamata a tabbatar da cewa an gyara sautin wajen da ake magana domin masu sauraro su fahimci abin da ake cewa ko kuma ake tattaunawa tun da farkon maganar. Sai kuma kuskure na huɗu da aka tafka a cikin shirin na Manyan Mata, inda Nadiya ta yi kuskuren magana a wajen tambaya, inda take cewa, "Ta yaya aka yi kika san sirrin da ke tsakaninki da Alhaji?" Madaidaicin furuci a nan ya kamata ya kasance, "Ta yaya aka yi ta fitar da sirrin da ke tsakaninsu da Alhaji?"
Ta yaya aka suka san sirrin da ke tsakaninki da Alhaji? Nawa suka baku? Ta yaya aka suka san sirrin da ke tsakaninki da Alhaji? A'a, dawo, dawo, kar ki gudu. Na zo ne ki gaya min yadda aka yi suka san wannan sirrin da na roƙe ki, na ce ki ɓoye shi.
Masana shirya fina-finai na ganin cewa akwai buƙatar a kula sosai da rubutun furuci kuma a gyara shi yayin ɗaukar hoto idan har an gano cewa tauraro ya yi kuskure a lokacin da ake ɗaukar shirin. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Sai kuma kuskure na biyar da aka tafka a cikin shirin na Manyan Mata na wannan makon. Bayan da Nadiya ta gama yin barazana ga wadda ta fallasa asirin mahaifin ƙawarta, sai ta juya da sauri kafin kyamara ta hasko mijinta, alhali bai bayyana ba tukuna.
Na roƙe ki, ba abin da ban yi miki ba ki dan kar ki fallasa wannan sirrin, amma sai da kika fallasa. To yau zanga wane ne gatanki a cikin gidan nan.
Ni ne nan gatanta.
To yau zanga wane ne gatanki a cikin gidan nan.
Ni ne nan gatanta.
Alhamdulillah, kuma da dawo kai.
Kar ki damu, babu yadda ta iya da mu. Ai na ga tsayawanki da mota.
Kuna ganin ba yadda zan iya da ku?
Eh, babu yadda kika iya da mu. Ki duk abin da zaki iya yi. Mu muka tona sirrin. An sai mana gidan nan, an ba mu kuɗi naira miliyan 10. Sannan an biya mana makamu da iyayenmu. Wannan hakkinmu ne. Kuma fansa ce bisa fyaɗen da aka yi ma matata.
Masana harkar fina-finai na ganin cewa ya kamata a sake tsara wannan sashen don tabbatar da cewa motsin jarumar ya dace da lokacin haska kyamarar zuwa ga mijin wadda aka yi wa barazanar. Sai kuma kuskure na shida, a lokacin da su Audu Tijara suka kai ziyara ga su Dauda. An nuna cewa fuskar su a rufe take lokacin suka sauka a cikin mashin, amma lokacin da suka buɗe fuskar su, mamakin su Audu ne bai bayyana sosai a fuskar su Dauda ba.
Dauda! A Tijara, Allah kar ka kashe mu Tijara, dan Allah. Dauda! A Tijara, Allah kar ka kashe mu Tijara, dan Allah.
Su waye suka kulla wa Hajiya Laila wannan sharrin?
Wallahi ba ruwanmu.
Wallahi ba ruwanmu.
Ka duba wayan muka gani. Duba wayan muka gani gashi.
Tijara. Mijin Nadiya shine ya zo har gida. Wallahi duk ya ba da wannan labarin.
Na rantse da wanda raina yake hannunsa. Kafi kowa sani na. Idan na yi bincike,
Masu sharhi kan harkokin fina-finai na ganin cewa ya kamata mamakin ya fi haka, musamman a lokacin da suka ga fuskar wanda suka sani ne yake masa barazana da wuka. Sai kuma kuskure na bakwai da aka tafka a cikin shirin Manyan Mata season na 3 episode na 1. Laila ta ce a kira mata Karima. A lokacin alama ta nuna cewa rana ake ciki, amma lokacin da aka koma wajen Karima sai ya nuna cewa cikin dare ne.
Inna lillahi. Ba dai Laila ta mutu ba. Salamu alaikum.
Na'am.
Malam.
Karima, me ya faru?
Malam, zo ka ji. Zo ka ji, malam.
Karima, ina zuwa, ina zuwa. Me ya faru?
Zo ka ji, malam. Gani nan.
Ya aka yi?
Malam, Laila.
Eh, me ya same ta?
Kira na ta yi.
Yanzu?
Eh.
Kai. Masha.
Uban me zai miki a cikin daren nan kike tashi shi?
Shi ne zan faɗa mishi.
Me na ki dan ta kira wani ta tashe ni?
Wannan wace irin kalata ce? Mijin a ɗaki na ba ma wani abu yake ba, kwanciya kawai yake ta shirgar bacci, amma ki zo kina tashin shi tsakar dare?
Ni a ina na ga bacci a nan ɗakin? To in kai mun sharinki ina? Wannan jan ragon da kike taya zai yaba ni in bacci.
Ai sai ki bari sai garin ya waye sannan ki faɗa abin da ya dame ki.
Karima, me ya faru da Laila?
Cewa ta yi daman in zo tana nema na da tana so mu yi magana da ita.
Yanzu take son ganin ki ko sai gobe?
A'a, da sassafe.
Na rantse da Allah da Annabi sai dai ki bari da safe.
Masana shirya fina-finai na ganin cewa ya kamata a daidaita hasken wurin ya zamanto iri ɗaya domin kada ya kawo rudani ga masu kallo. Sai kuma kuskure na takwas, lokacin da Karima ta shiga ɗakin da Laila ke jinya, ba a nuna shigowarta ba ko kuma yadda ta durƙusa kusa da Laila ba, kawai dai an nuna ta a tsugunne ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, ke ne a nan? Hajiya, ke ce haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, Allahu akbar. Allahu akbar. Allah sarki Hajiya. Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya.
Ki yi shiru, magana na kira ki mai ne.
To Hajiya.
Ya kamata a nuna dukkanin motsin da ya dace domin masu kallo su ji cewa yanayin motsin jarumar yana tafiya daidai da labarin. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Yanzu kuma sai fagen yabo, inda a cikin wannan shiri na Manyan Mata season na 3 episode na 1 an yi amfani da sauye-sauyen wuri da kyau ba tare da an maimaita wasu ba, wato abin da ake ce ma transition, daga ɗauka zuwa ɗauka, daga gida zuwa gida. An kuma samu sautin da kuma bidiyo sun haɗu daidai kamar yadda ya kamata. Wani yabo a cikin shirin nuna cewa dukkanin jaruman sun kasance cikin shigar da ta dace da yanayin labarin, wanda ya ƙara armashi ga masu kallon shirin, kasancewar da kowa ke yin kalar shigar da ya kamata ya yi a kuma lokacin da ya kamata ya yi ta. Da haka muke sanar da masu bibiyan cewa idan akwai wani ra'ayi ko kuma kurakure ko kuma gyara da ya kamata a ce mun yi ko kuma ba mu kawo a cikin shirin ba, ku rubuta mana a comment section. Za mu sake kawo muku wasu kurakure da aka yi a cikin shirin. Gyara kayanka bai zama soke mu raba ba. Kada a manta a yi mana liking, a kuma danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.